To alhamdulillah ‘'yan uwa, gaskiya ta bayyana, ko in ce gaskiya tana ci gaba da bayyana, kuma gaskiya ɗaya ce bayan ita sai ɓata. Kuma duk mutumin da yake ikirarin cewa shi yana bin koyarwa Ahlus Sunna, Ahlus Sunnati wal Jama'a, to ya zama dole, wajibinsa ne ya yi adalci, ya yi wa al'umma adalci. Ko da al'umma, ko da mutum ba aƙidar ku ɗaya ba, to in dai har kai ka yadda da cewa kai cikakken Ahlus Sunna ne, to ya zama dole kai masa adalci. Kai ko da mutum ba musulmi ba ne, ko da arne ne ko kafiri ne mutum, to matuƙar in kai cikakken Ahlus Sunna ne, to wallahi ya zama dole ka yi wa mutum adalci. Idan za ka faɗi abu, zan za ka yi magana a kan mutum, balle wanda yake ɗan uwanka musulmi, aƙida ce kawai, fahimta ce ta saɓa tsakaninka da shi, to ya zama dole ka yi masa adalci. Idan ko ya zamana ba za ka wa mutum adalci ba, komai ka samu ka yaɓa mutum don ka ɓata shi, to wallahi tallahi ƙarya kake yi, ba Ahlus Sunna ba ne kai ba. Ka je dai ka nemi aƙidar ka can daban, amma wallahi baka cikin Ahlus Sunna. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa ya ce ku yi adalci. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya faɗa ya ce ku yi adalci, ku yi adalci akan ga al'umma, ko a ina mutum yake, ko ba aƙidar ku ɗaya ba, ko ba addinin ku ɗaya ba, dole kai masa adalci. Haka Allah ya faɗa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya faɗa. Abinda Allah ya faɗa a kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, kuma abinda manzon Allah ya faɗa to yadda ce daga annabi, daga Allah subhanahu wata'ala. To ya zama dole kai wa mutum adalci. ‘Yan uwa, mun sha faɗa muku cewa magana ta gaskiya, idan za a bi babin adalci, abubuwan da Lawan Triumph yake fitowa yake faɗi akan 'yan ɗariƙa, ko ya ɗauko littattafan 'yan ɗariƙa, Jawahirul Ma'ani ko Diwani da sauransu, yake karanta, yake fassara gatari, yake cewa wai wannan ita ce aƙidar 'yan ɗariƙa. Ya ja baƙin wani lokacin, ya ja baƙin ba daidai ba gaba ɗaya, ya ma'anar baƙin ma ya ce yake ja ba daidai yake ja ba. Sannan kuma ya zo ya fassara, ya fassara ba daidai ba, ya fassara gatari, ya murɗa wuyan fassarar ta yacce za a ga aibin littafin da yake karanta. A zo ana cewa eh, haka dama aƙidar 'yan ɗariƙa take, dama kafirai ne, kafirai ne, kafirci suke koyarwa da shirka, haka yake yi. To alhamdulillahi, a yanzu haka ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya a jihar Kano shi ma ya fito ya yi magana a kan baitin da shi ɗaya daga cikin baitin da Shehu Ibrahim na cikin diwani, da shi ma Lawan Triumph ya ɗauko ya karanta ba daidai ba, kuma ya fassara ga ba daidai ba, kuma ya nuna wa mutanen da yake gabansa cewa wannan ita ce aƙidar ɗan ɗariƙa, shi yin shirka mai kafirci waye waye, kamar ya ce ya saba faɗi, yake gaya wa wa'anda suke gabansa. Jahilan cikinsu, jahilan cikin wa'anda suke gabansa sun ɗauka abin da ya faɗa haka ne, wanda ba ma shi kaɗai ba, da ire-iren malaman Wahabiya da suke ƙoƙarin sai sun kafirta 'yan ɗariƙa, sun ɗauko wani abu sun yaɓa musu, sun yi karanta littattafansu ba daidai ba, sun fassara ba daidai ba, dan a ce dan a ga aiba, dan a ga aibin 'yan ɗariƙa, wai su kwashe al'umma. To alhamdulillah, yanzu gashi insha Allahu gaskiya za ta ƙara bayyana ƙuru-ƙuru yanzu. Yanzu insha Allahu za ku ji shehin malamin, za ku ji wannan yacce Malam Lawan Triumph ya ɗauko wannan baitin ya karanta, duk abin da Malam Lawan Triumph ya faɗa za ku ji, za a sa muku, za ku ji, kuma za ku ji yacce wannan malami ya yi magana tsakani ga Allah akan abin da shi Lawan Triumph ɗin ya faɗa. Wanda yake da gaskiya, wanda yake da son, wanda yake neman gaskiya tsakaninsa ga Allah, A ɗaliban shi Lawan Triumph ɗin wanda bai sani ba, shi abin da malamin su ya faɗa jiya yake gaskiya ne, yanzu sai ya gane gaskiya, ya gane cewa wallahi wallahi abin da Lawan Triumph yake karantowa yake fassara ba daidai ba, wallahi ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Ba zuwa ya gaban malamai ya karanta ba, kuma yace yake karantowa ɗin majority baya karanta a daidai, kuma fassarar da yake fassarar gatari ce, ba daidai yake fassarawa ba, murɗa wuyan fassara yake yi don ya ɓata 'yan ɗariƙa. Wa'anda Allah ya sa su gaskiya suke nema yanzu sai su gane, in ya fito ya faɗa ku daina ɗauka. Duk abin da Lawan Triumph ya fito ya gaya muku, ya ce an ce kaza a cikin Jawahirul Ma'ani na kafirci ko diwani, abin da ya kamata ku yi, ku zo ku ɗauko wajen, ku nemo wajen a cikin littafi, ku zo gaban asalin malaman ɗariƙa, tunda su ne abinsu ne, su suka yi karatu, suka je suka tsuguna suka karatu a gaban malamai aka karanta musu. Ku zo ku ga musu, ku ce to fa mu ga abin da malamin mu ya ce a kan ku a baitin nan, shin tsakani ga Allah aka haka ne? Kun ga sai a nuna muku gaskiya. Wannan shine adalci, kuma wannan shine ka cika ahlus sunna, kai wa mutum adalci. Amma na rantse da Allah, irin hanyar da Lawan Triumph ya ɗauko wallahi ba hanyar ahlus sunna ba ce. Je dai ya nemi sunnar da yake bi, amma ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ce. In dai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi bi, to sai ya yi adalci, sai ya yi wa kowa adalci. Bara ƴan uwa, yanzu ku ji abin da wannan shehin malami zai faɗa. Ga bayanan Lawan Triumph kuma ga bayanan malam. Ina gaskiya take? Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya. A yi sauraro lafiya.
Yadda yake cewa marartu bi hubbil Mustafa duna ghairihi walau Ummu Kulsuman walau kana Maryama. Wai ya maraita ko yayi fintinkau bi hubbil Mustafa, da ƙaunar Annabi, duna ghairihi, kuma bayan waninsa, ya fi Ummu Kulsumu, ya fi Maryamu.
Shi ne abin mamaki, wai sai waɗannan kawai sai mutum wai ya ɗauko wai diwani, ko diwani wai zai karanta shi. Dan wani baiti ma ba hawa yana jan sa yana fata ba, yake cewa ai menene ya mun baiti ne yawwa, fa'asartu hubbal Mustafa Duna gairi walau Ummu Kulsum walau kana Maryama.
duna gairi.
Fa'asartu ba ca ce ba, fa'asartu sai na zaɓi ko to shi kuma sai ce marartu. To wai abin da kwata-kwata kawai ka je kawai ka samu littafi kuma za ka zo ka karanta wa mutane, kuma wai ka karanta shi a kansu. Anan wannan musulmi wai marartu. To wannan ai kaga tsirara ce ai yi wa kansa, ya je ya so ya haka suke yi ga su nan. Wai ka mutum wai ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, to ina shi na Jawahirul Ma'ani? Ka je ma ka koyi tsarki ma, ko ka je ka koyi tsarki, ko kuma ga su Bulugul Maramin nan ma, irin su Bulugul Marami, irin su Umdatu ɗin nan ma, ya ɗauko su ya koya ma, ya san ma addini ya san ba ya ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani. To ina kai na Jawahirul Ma'ani? Ai abin ya zama baunin baki.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, an ji babban shehin malamin ɗariƙar Tijjaniya a yayin da ya fito ya nuna ƙarara cikin ilimi, ya tabbatarwa da duniya cewa yacce Lawan Triumph yake jawo, yake ɗauko littattafan 'yan ɗariƙa, ya ja aya ba daidai ba, ya ja baitin ba daidai ba, ya fassara ba daidai ba, fassarar gatari ba daidai ba ne ba. Wannan wa'anda suke bin Lawan Triumph ido rufe, duk abin da ya faɗa kawai gani suke yi 100% gaskiya ne, malaminsu ba zai ƙarya ba ko malaminsu bai zai yi kuskure ba. Sai su yanzu su gane, idan ma gaskiya suke nema yanzu sai su gane, su gane cewa malaminsu ba gaskiya yake gaya musu ba. Duk abin da za ka yi, ka yi adalci. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata takaddama ta shiga tsakanin Sayyidina Ali da wani Bayahude.
Akan mayafi ne ko bargo ne dai ɗaya daga cikin wa'annan. Aka zo aka zauna kan teburin sulhu aka dan a tabbatar da waye mai gaskiya. Da aka zauna aka tabbatar da cewa hujjojin shi wannan Bayahudan sun fi na wannan na Sayyidina Ali ƙarfi. Wallahi take aka tabbatar da cewa wannan mayafin ko bargon na shi Bayahudan ne, aka karɓa a wajen Sayyidina Ali, aka ba Bayahudan nan. Shi ma kuma Sayyidina Ali da aka karɓa aka ba Bayahude, bai musa ba, saboda hujjojin da ya bayar shi Bayahudan ya zo da su sun fi nasa ƙarfi. Ya yadda aka ba Bayahude, Bayahude ya tafi abinsa. Ba a tsaya an duba cewa a Sayyidina Ali musulmi ba ne ba, a'a, ba zai taɓa yiwuwa a raba wannan mayafin da shi ba, a ba wani Bayahude mayafi ba. A'a, aka ɗauka aka ba Bayahude mayafi, mai Bayahude da tafi da mayafin nan. Kaga adalci da ake nema ɗan ahalis sunna, abin da ake so ɗan ahalis sunna ya kasance, irin koyin da ake so ahalis sunna yake nan. Duk inda mutum yake, kai mai adalci, ko ba musulmi ba ne ba, ka tsaya kai adalci, ka tsaya akan gaskiya. Amma ba irin yacce Lawan Triumph yake fitowa, kai baka je ka karanta littattafan nan a gaban masu shi sun gaya ma ga yacce abin yake ba. Kai saboda kana tunanin ka ji larabci, ka ɗauko littattafan mutane ka karanta ba daidai ba, ka fassara ba daidai ba, ka murɗa wuyan fassara don ka ɓata mutane. Haka ake yi, haka ake da'awa tsakani ga Allah? Haka ahli sunna yake, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi koyar? Kuma da an magana ka zo kana cewa kai kake bin annabin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi sau da kafa. Na rantse da Allah, nan ba ahli sunna bace ba, ba ɗabi'a ahli sunna bace. In dai kan yana kan wannan bai canja ba, wallahi kai daina kiransa da suna cewa shi ahli sunna ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya, babu ɓoye-ɓoye, mu fito mu baje gaskiya kawai. Wannan ita ce. Idan ka Allah ya sa ka gane, ka gane. In baka gane ba, sai dai mu ta fatan Allah ya shirye ka. Ga duk wanda yake bibiyar Malam Triumph, yake jin abin da yake faɗi, to ga gaskiya dai ɗaya. Kaga su Jawahirul da Ma'ani da yake ɗauko ya karanta, yake karanta, yake cewa ga shirka, ga waye waye, su diwani. Yanzu sai ka gane cewa wallahi malamin ku ya ɗora ku akan keken ɓera. Ya zo gaban malamai masu abin, ahalin abin, su karantar da shi, su gaya masa ga yacce abu yake. In ya so sai ya ji ya karanta. Idan yana tsoron Allah kuma ya karanta yacce suka karantar da shi. Ba a ɗaukan ilimi da ka, dole sai an je gaban malamai. Allah ya nuna mana gaskiya, gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.